Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak. Lips Kitchen ta ku ta 'yan gayu da gargajiya. Yau za mu muku vegetable basmati rice. Na yi amfani da shinkafa na masu diabetes. Kun gan shi, gashi nan. Ruwana ya tausa, na zuba shinkafa na, na bar shi ya dahu na tsawo kamar minti 25. Sannan na kawo olive oil ɗina, wato man zaitun, na zuba. Na kawo albasa na, na saka a ciki. Na kawo wannan shinkafan da na ɗauraye shi, na soya shi sama-sama da wannan olive oil ɗin. Da ya ɗan yi soyu, shi wannan soyawan yana ba shi wani unique taste ne. Na kawo ƙwaina, shi ma na soya shi, shi ma na kwashe shi. Na ƙara kawo mai na, na kawo sausage ɗina na soya, na kawo green beans ɗina na zuba, na kawo peas na sa, na kawo carrot ɗina na zuba, na kawo albasa mai lawashi. Sannan na kawo seasoning ɗina na zuba, na kawo yaji na zuba, sai na kawo salt ɗina na zuba da spices. Na kawo cabbage ɗina na zuba. Mind you, shinkafa na fa dafaffe ne, ya dahu sosai. Na kawo ginger and garlic na zuba, na kawo tattasai na zuba ja, na kawo green na zuba, na kawo shinkafan nan, gashi nan kamar yadda kuka gani. Ga shinkafa ta nan ina juya ta. Na kawo ƙwan nan da na soya, shi ma na zuba shi. To, masha Allah, tada ga shinkafa, sha ruwa lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Lips Kitchen taku a koda yaushe.